Mata ku ɗau turame yayi, kuma ku ce naɗi dai an yi, Sarkin Kano Sunusi na biyu. Duniya ta yi daɗi, kuma ku ce Kano ɗan lami, uban matasa yayi. Wannan kiɗin kiɗin mata ne, in namiji ya taka yawa ne, mu bar su su sha'aninsu, mu dai mu ce Kano ɗan lami, uban matasa.
Assalamu alaikum masu kallon mu, barkan ku da kasancewa da mu a sabon mako kuma. Ba shakka a wannan mako kuma kuna kallon mu a cikin fadan mai martaba Sarki Alhaji Yahaya Hamisu Bako. Wato Sarki Alhaji Yahaya Hamisu Bako ya kasance shine sarkin zangon Greater Accra. Kasancewa sarki Bahaushe ne, za mu yi zance batun al'adu na Hausa wannan mako. Mun shigo a wannan fadan, a tare da ni za ku ga manya-manyan fadawa, ga limamin ciki, ga uwanmu, wato ita ne first lady na sarki, matan sarki kenan. Ta zo, wai ana cewa wai kada a bar mata baya. Shi ita kuma ta zo domin ta zo kusa da mijinta, saboda mu ilimantar da al'umma, mu wayar da al'umma akan wannan shirinmu na gargajiyarmu a yau game da sanin gargajiya da al'adunmu. A gurguje, ana wani magana ko ana wani karin magana ana cewa wai ta'rifuni kabla an ta'buduni, wai ka sani sa'annan ka bautata mini. Ba zai yiwu mu zo cikin fadan ga kai tsaye haka ba mu ji wani abu game da batun fadan ko asalin sarkinmu ba. Dole ya kamata mu san wane ne sarkin zangon Ankara, sa'annan mu shiga mu tattambaye shi wayansu kalmomi, sa'annan kuma mu zo mu yi tambaya game da batun al'adu na aure a cikin gargajiya kabilanmu na Hausawa. Barkanmu da kasancewa da ku war haka, fadawa da sarki.
Barka ka dai.
Ba shakka masu kallonmu, kuna kallonmu a cikin fada mai martaba Sarki Alhaji Hamisu Bako. Kamar da muka gaya muku, sarki ya amshi kiranmu ba don komai ba, domin al'adu da gargajiya. Sarki yana cikin sarakan da suke son al'adu da gargajiya. Sarkinmu yana cikin sarkin da wato kamar wani abin gargajiya duka da al'ada, sarki na daure mai gindi. Sarki, mun gode ƙwarai da muka shigo a cikin wannan fada, kai da fadawanka kuka amshe mu hannu goma. Farko shan ce, in aka ce Alhaji, wane ne Alhaji Yahaya Hamisu Bako?
Bari in ma karanci tukuna. In magana ta zo bakanin muhimmanci suka ya ce cushe.
Na'am.
Ka ku zo gidanta. Duk wanda ya je maka ya ƙare ganin kallo. Ka ga nan da ka zo, ainihi shi Malam Bako fadan shi ke ga.
Allahu akbar.
Fadan Malam Bakon ke ga. To, bari in dai gaya maka ko ni wane ne. Ni ne Alhaji Yahaya Hamisu Bako. Jikan Malam Bako.
Na'am.
Ɗan Alhaji Hamisu. Ɗan Hajiya Mai Riga Makifi. Jikan Malam Bawa. Bari dai in tsaye da kai nan ga. Ni ne Alhaji Yahaya Hamisu Bako, sarkin sabon zangon zangonnai. Kuma cibiyan kuma Ankara ke ga.
Na'am.
Kuma masarautan dukkan Ankara nan ta bayyana.
Na'am.
Ta yi da tambaya.
Na'am. In aka ce sarauta, sarki, an naɗa ka sarauta, kai ne kashi hudu.
Na hudu.
Ina tushen sarautan ya fito?
A nan gidan tushen sarautan ya fito.
Nan aka fara.
Nan an ka fara. Amma ainihi in ka ji an ce sabo, akwai tsoho. To amma yanzu batun sabo muke.
Na'am.
Tsohon shine zangon Malam wanda ake kira Zango Lim.
Na'am.
Kana fahimta na?
Na'am.
Shine tsohon zangonmu.
Na'am.
Sai Malam Bako ya tashi ya zo ya kafa Sabon Zango, shine ake cewa Sabon Zango, shine wanga.
Na'am. Sarki, kamar inda ko yaushe muke faɗi, wannan shirin muna shiri saboda mu ilmantar da al'umma, sa'annan mu wayar da al'umma game da sanin gargajiya. Ka ce mu da nan Sabon Zango, kuma mu ma da muka tashi muna da wayo, mun san nan ga ana kiran shi Sabon Zango. Amma yanzu kuma cikin magana na, na ce Sarkin Zangon Greater Accra. Ya aka yi an ce Sabon Zango ya zama zangon Greater Accra? Ina son san wani abu.
Abin da ya sa ya zama zangon Great Accra, farko shi ainihi wanda yake shi ya fara zuwa, Malam Neno, cikin Accra ya zauna. Sannan gashi an samu Sabon Zango, shi yasa ya zama Great Accra.
Na gode, na gode, na gode.
Na an ka fahimta?
Na fahimta.
Eh, daga can shine nan shine, to ya sai zama general, shi yasa Great Accra.
Allahu akbar. Ranka daɗe, ya tushen sarautar Hausawa na Ankara ya soma?
Tushe wannan sarauta namu ba na saye ba ne, na gargajiya ne tun daga farko har ƙarshe. Kuma babu wanda dai zo ya yi sarautar Sabon Zango sai ɗan Malam Bako ko jikan Malam Bako.
Allahu akbar.
Wani bai iya zuwa ya sarauta, ba ta saye ba ce. Kana fahimta na? Ai ka ce, ai ka ga na ce ni ne na huɗu.
Haka ne.
Yawwa, daga ma Idrisu Bako, sai Labo Bako, sai Sha'aibu Bako, sai Yahaya Bako.
Sarki, shekara nawa kenan da kawo kan mulkin sarautanka?
2021, wato shekara 20 kenan.
21 years.
Shekara 20 kenan ina kan sarauta.
Allah, wato shekara 20, 20 years. Sarki, yau shekara ɗaya ɗaya 20 kana kan wani mulkin ga, wani irin ci gaba ka zo da shi a kan mulkin sarautanka?
Suna da yawa.
Na'am.
Farko shi wannan zauren da ginin ƙasa ne, amma in ka duba yanzu mun shiga zamani. Wannan masallacin can ginin ƙasa ne, amma in ka zo mun shiga zamani, duk akan cikin hawa na sarautar duk wanga ya bayyana.
Allahu akbar. Sarki, in aka ce ɓangaren ilimin boko yau a cikin zango, suwa za mu yi fariya da su a kan cewa lokacin da ka hau mulki 20 years nan, ga wani yaran zango da suka samu ilimi suka zama wani abu cikin unguwanmu a kan boko?
Wai ai ban iya gaya maka iyakacinsu. Ko nan gidan shi dan kashi Malam Salisu yana da yara sun kai uku, Malam Imran gashi yana da yara sun kai uku, kuma boko sosai, boko wanda kake tambayan ga yasa in ka tsaya kan ma tambayan su nawa ne, wallahi ban iya gaya maka su ko su nawa ne. Kuma yanzu haka a wasu da na university.
Bayan haka, wani irin yunkura kuma ka yi gaba, wani irin future plan kake da shi gaba game da batun ganin cewa yaran zango kuma an kuma kara zuwa gaba?
Farko wanda ya fi min zama muhimmi, shaye-shaye da ake yi wanda ba shi da amfani, ɓaci ne ga ƙasa.
Na gode.
Farko abin da na fara tasamma yanzu kenan. Yanzu haka sai in ce maka akwai mutum ya kai tara mashaya wanda an kama suna kulle. Ina so in kashe shi sam.
Na gode.
Kana ji na? Na biyu, ya kamata mu kama addini da gaskiya. Irin abubuwan nan da ake yi, ai ka kawo kanshi, wanda ba su da ma'ana, su a sha da su shawa da wasu abubuwa, duk muna neman cewa Sabon Zangon ga an kashe shi, an fuskanci Allah da Annabi.
Masu kallon mu, kuna kasancewa da mu tare da Sarki Alhaji Yahaya Amisu Bako, wanda muka zo a gunshi domin mu tattauna da shi, mu ji wayansu kalmomi game da zancen zango. Bayan haka kuma Mu ji kalmomi a bakin wayansu fadawanmu game da harka na aure. Akan haka sarki, cikin maganar sarki, masu kallonmu, sarki ya yi wayansu maganganu wanda za mu jawo hankalin wayansu sarakanmu, hankalin sarakanmu ne ya koma a kan shi, shine game da batun shaye-shaye. Wato ina jin mun shiga fada, kowane fada da irin shirye-shiryen da muke yi. Sannan mun gamu da sarakai da irin maganganun da sarakan suke gaya mana da irin ilmutar da jama'a da sarakai ke yi. Amma yau Sarki Hamisu Bako ya taba mini inda yake mini kaikayi. Abin da ya sa na faɗi haka, saboda batun shaye-shaye, kusan duk sarakan da muka tafi wurinsu, ba wani sarkin da ya yi gaya mana yunkurin da ya yi game da batun shaye-shaye. Yau in ka duba batun shaye-shaye ya zama mana ruwan dare gama gari. Kowane unguwa za ka bi, unguwan zango, sai ka ga kamar yaran musulmai, yaran zango suke shaye-shaye. Wani mataki sarakanmu suke ɗauka? Kun ji irin matakin da sarkinmu Alhaji Hamisu Bako ya gaya mana yake son ya yi. Sai fadawa mu duka mu roki mu ce kamar Allah ya bashi sa'a ya yi wanga abu. Bayan haka sarki, akan batun gargajiya da al'adu, yau ka yi magana, ka ce wai irin wayansu asha, wayansu wasanni da ake yi duka kana cikin shirye-shirye inda za ka yi ka bar wayannan abubuwa a daina. Sarki, in aka zo kan wannan, wani irin shawara za ka ba iyaye game da ladabtar da yara akan gargajiya da al'adu? Don abin da sa yau in ka duba wani kallon fina-finan banza da sauransu, da irin kallon ya bari yara western life ya shiga hankalinsu ta wurin maza da mata. Wani irin yunkuri kake yi a wurin wannan don saboda ka wato ka ga kamar iyaye sun kula da yara akan wannan al'adu da gargajiya?
Zan ko gaya maka.
Na'am.
Ka ga gidajen zango kaf, inda ba don koran baƙi ba, da wani iri bai da gida a cikin zango. To, amma har yanzu ba zai wuce gida uku ko huɗu wanda ba na ɗan zango ba. Na'am. Shi yasa mun tara manya-manyan zango kaf, kowanne kan wanga abin. Kamar cewa ga abin da muke nufi, kowanne ya kama mu yi mu duka, domin na mu duka ne. Kuma kowane gidan ya amince kan wanga abin. To shi yasa mun succeed, mun ci riban wannan abin. Duk gidajen zango manya-manyan kaf sun amince da haka, domin ɗiyanmu ne ke lalacewa.
Na'am. Muna da samaruna Hausawa a cikin Ankara. Muna da manya wanda suke faɗi a ji Hausawa a cikin Ankara. Yau kuma mun ce kamar muna neman mu ga ci gaba na Hausawa, samaruna, shabab kenan. Wani irin kira da za ka yi da samarunan Hausawa masu hannu da shuni domin su zo su taimaka?
Insha Allahu, magana ka yi mai kyau. Shi kuma wanga Marafa da limamin ciki, kowane lokaci suna cikin wanga a wannan fadan suna tattaunawa, da sun tattauna sai su zo su gaya min abin da an kai. Yasa mun niyya kan wanga da tambayan da kai.
Sarki ya ce wai sun yi niyya a kan tambayan da na yi. Masu kallon mu, ku kasance da mu, za mu ɗan je hutu domin mu yi kasuwanci mu dawo. Idan mun dawo kuma sai mu dora a inda muka sauka. Ku kasance da mu.
A kamfanin tauraron ɗan Adam na RCS, muna alfahari da kanmu domin muna samar da mafi kyawun tauraron ɗan Adam a nahiyar Afirka, mai inganci ga masu kallo cikin farashi mai rahusa. Muna gudanar da ayyuka ɓangaren sadarwar talabijin ta hanyar tauraron ɗan Adam da ake samun shirye-shiryen talabijin kyauta a cikin iska. Muna maraba ga duk wanda yake da buƙatar samun mafita akan watsa shirye-shirye ko mai saurin megabyte 4 cikin daƙiƙa 1 a rukunin HD a sabuwar kusurwar 7 degrees East akan tauraron ɗan Adam na Eutelsat. A tuntuɓe mu a layin tarho +233 243 527 955 ko kuma +233 50 98 40090, ko kuma a ziyarci shafin yanar gizonmu na www.rcs.com.gh ko saƙon imel at info@rcs.com.gh a yau ɗin nan don mu cika muku burinku na watsa shirye-shirye akan tauraron ɗan Adam. Dandalinmu shine mafi kyau a cikin masana'antar idan an yi la'akarin inganci, farashi da kuma tangararren hoto. Muna sa ran aiki tare da ku don amfaninmu baki ɗaya. RCS, mafi inganci a cikin masana'antar watsa shirye-shiryen tauraron ɗan Adam.
Barkanmu da dawowa masu kallonmu. Na tabbata kun ji irin zancen da mai martaba sarkinmu ya yi ma jama'a kafin mu je hutu. Mun sake komowa kuma, ranka ya daɗe sarki, in aka ce al'adu, Hausawa kuna da gargajiya, kuna da al'adu. Aure a cikin al'adan Hausawa, izan namiji ya ga mace Bahausa yana neman ta da aure, wani hanyoyi ya kamata ya bi game da lefe in akwai? Mun san hanyar sadaki ne, ko wani abubuwan da ake yi da tafiye-tafiyen da ake, zirga-zirgan da ake har a ɗaura aure, wani hanyoyi ake bi domin a daura ma namiji mace Bahausa?
Batun lefe ka bari da shi baya kaɗan, mata ma sun baka labari.
Na gode.
Game da aure, ainihi na farko yana da sharuɗɗa da yawa. Akwai auren wadata.
Na'am.
Wato uwan ɗiya tana ta wadatu, iyayen ɗa kuma sun wadatu, sai a ɗau, a sa ta lalle. Shi kuma a sa shi lalle.
Namiji.
Ba da an gaya mai ba, ba da an gaya mata ba. Can gidanta, can gidansu ta wadatu, sun wadatu. Nan shi kuma gidan sun wadatu, sai su haɗa hankali a sa ta lalle, a sa shi lalle, sai ranar da za a ɗaura aure a gwada mata mijinta. Ka ga wanga shi ma daban ne. Akwai kuma wani iyayen ɗa da su ga yariya, su je su nemi su ce muna so mu ba ɗanmu.
Na'am.
Can kuma in sun amince su ce sun amince. An iya a bari yaron ya je can gidan uwar yariyan.
Na'am.
Sai a ba su ɗan waje kaɗan su ɗan killace, ta gan shi ya ganta.
Na'am.
Amma iyakacin firan kenan, ba a fira waje kuma.
Na gode.
Ai gargajiya kace.
Haka ne.
Eh, to har a ɗaure aure ba su gamuwa su yi fira. Kana fahimta na?
Na fahimta.
Akwai ma wani iyaye sai su sa ta lalle kawai, sai su dubi gidan da suke ce, sai su ce na ba da yariyan ga sadaka a ba wani.
Allahu akbar.
Suna nan daban-daban daban-daban daban haka nan. Amma mafi yawan shi dai ana zuwa ana neman auren ne. Iyayen yaro sai su je gidan su ce muna neman a ba mu yariyan ga mu ba yaronmu. Su kuma in sun amince, amma farko farko mata su suka fi zuwa wannan. In da ta sai ta gaya wa mijinta, da ni in biɗi yariya gidan wancan ba yaronmu.
Na'am.
In ta je sai ta je ta ga uwar yariyar. Na zo wajen ki, ɗiyanki muke so za mu ba ɗanmu. Sai ita ta ce bari in ga to babanta.
Allahu akbar.
Shi kenan aure ya ɗauru. Kuma akwai wanda ba a gaya mata ba, ba a gaya mata ba, a gaya mai ba. Kai, yaran da suna tsoron iyayensu ƙwarai da gaske. In dai an ce mata mijinki kenan, tana so ba ta so, saboda darajar iyaye da tsoron iyaye sai ta amince.
Sarki, za mu komo baya. Idan an ce an doki diya an baka, ko kai ka gani, me da me ake yi sa'annan ya zo ya kai ga aure a wurin al'ada? Abubuwa, goro, fita da sauran muke son a nuna ma jama'a.
Ai kama abin da ka sani ka faɗi.
Na'am.
Goro ne kawai ake gaba wanda.
Goro kawai.
Ba akwai ba ma a wannan lokaci ba batun ma kuɗi.
Alewa.
Goro ne kawai ake kaiwa.
Na'am.
Kawai shi kenan, ba batun kuɗi ake ba a wannan lokaci. Kuɗin ma ai babu shi kamar babu shi ƙwarai.
Kila Sarki, akwai wayansu da muka yi fira da su, kabilu da wayanda suka ce mana suna ba da kuɗi, kamar Zabarmawa sun ce suna ba da kuɗi, kuɗi suka bayar shine sadaki. Ku ya kuke yi ta wurin batun sadaki?
Me ake bayarwa?
Na mu ba haka ba ne.
Ya kuke?
Mu in aka je aka biɗi auren farko a can da, na gaya maka, ba kuɗi ake kaiwa, goro ake kai. Domin na da kake tambaya, ba na yanzu.
Haka nan ne.
In aka kai goron nan, shi kenan, sai a anshi goron a rarraba wa 'yan uwa. Ka gane? Ita uwan ɗiya da uban ɗiya sai su raba 'yan uwa sarai goron, ana biɗan ɗiyanmu.
Wato gwadawa shi ke gwada kamar an dibiya an
Madalla, an yawa ehe, ba kuɗi ake gwadawa, goron kawai ake rabawa. Shi kenan, aure ya ɗauru kenan. Eh, sai a amince. Shi kenan. Shi batun lefe wannan abu ne na daga baya. Ka gane ko? Daga baya su iyayenmu wani bin su tambayi sadaki nawa ne, wani bin a'a, ba a tambayawa sai ƙarshen lamari. Ka gane ko? Sai a tambayi sadaki, iyayen yarinyar sai su tambayi sadaki, sai ku ce to mun yi sadakin ɗiyanmu kaza. Kuma a wannan lokacin ba gaddama tsakanin su biyun, duk abin da kowanne ya gabatar an amince da shi. Shi kenan, sha ci gaba da harkan ɗaura aure.
Ya tsarin daura aure yake ranar aure?
Ranar aure.
A cikin gargajiyar Hausawa, wani irin tsari ake ɗauka a daura aure?
Ranar ɗaurin aure, hatta ba almubazzaranci ba ne, ba wai ɓanna ba ne, hatta zingili ya san ana ɗaura aure, ya ci abinci. Kana fahimta na? Ba wai dan wai kamar an rena abinci ba ne, a'a, jin daɗi. Har kan zingili ana zuba shinkafa.
Allahu akbar.
Wato an san ranar ana ɗaura aure saboda jin daɗi.
A ci shinkafa.
Eh, ba ƙaramin murna ake ba, amma fa iyakacin abin da ake bugawa kalangu.
Na gode.
Bayan kalangu ba a buga wani abu. Mu da wanda muka sani, domin ai iyayenmu iyayen suka sani, mu kuma iyayenmu muka sani, wanda mu gani iyayenmu na yi kenan.
Haka ne. Sarki, kalangu ake bugawa. To in ya zo bayan daura aure, wani irin ta'ada ake gudanarwa bayan an daura aure?
Bayan ɗaura aure, farko dai akwai wanda shi angon yana bakwai biyu cikin lalle, akwai wanda yake bakwai guda cikin lalle. To in an ka ɗaura auren ranan fa, sai a zo wajen sarki mu nan, Sarki Ijijo, sai a amshi alkyabba, a je a sa ma ango. Riganka da baka taɓa sawa cikin ɗaki ba, ita za ka zaro ka sa jikinka da a yawon ango.
Allahu akbar.
Kalangu kenan.
Yawon ango.
Kawai gidajen manya-manya, ga ango ya zo, ga ango.
Sarki ya ce za a yawon ango. Sarki, ya ake yawon ango?
Inna lillahi. A wannan lokaci ai duk wanda bai zo ba an wuce da shi. Wato kalangu ne da samaruna zalla da abokanan ango, a je wanga gida, a je wanga gida, a je wanga gida, kuma ana kiɗi. Gidajen da wasu da ka je tulare munna an kawo ango, ana ta watsa mai tulare, ana ta watsa mai tulare, kuma yana shan kiɗi.
Wato shi ya ji daɗi, an ji daɗi.
Kowa ma ya ji daɗi, kowa ma ya ji daɗi a wannan zamani. To ka ji abin da ake yi a wannan zamani kenan. Sannan sai a zo da ango. To ran nan fa ne ango za shi ɗakin amarya.
Sarki ya ce muna ran nan ango za shi ɗakin amarya. A nan za mu je hutu kuma mu sake dawowa domin mu zo mu dora inda muka sauka. Sarkinmu na mana bayani, yana cewa akwai wani al'ada da ake gudanarwa bayan an daura aure, wanda ango zai sa alkyabba da samaruna, ana kide-kide, ana rere, duka dai don a nuna farin cikin wato aure. Jama'a masu kallon mu, ku kasance da mu, muna dawowa.
A kamfanin tauraron ɗan Adam na RCS, muna alfahari da kanmu domin muna samar da mafi kyawun tauraron ɗan Adam a nahiyar Afirka mai inganci ga masu kallo cikin farashi mai rahusa. Muna gudanar da ayyuka ɓangaren sadarwar talabijin ta hanyar tauraron ɗan Adam da ake samun shirye-shiryen talabijin kyauta a cikin iska.
Muna maraba ga duk wanda yake da buƙatar samun mafita akan watsa shirye-shirye ko mai saurin megabyte 4 cikin daƙiƙa 1 a rukunin HD a sabuwar kusurwar 7 degrees East akan tauraron ɗan Adam na Eutelsat. A tuntuɓe mu a layin tarho +233 243 527 955 ko kuma +233 50 98 40090, ko kuma a ziyarci shafin yanar gizonmu na www.rcs.com.gh ko saƙon imel at info@rcs.com.gh a yau ɗin nan don mu cika muku burinku na watsa shirye-shirye akan tauraron ɗan Adam. Dandalinmu shine mafi kyau a cikin masana'antar idan an yi la'akarin inganci, farashi da kuma tangararren hoto. Muna sa ran aiki tare da ku don amfaninmu baki ɗaya. RCS, mafi inganci a cikin masana'antar watsa shirye-shiryen tauraron ɗan Adam.
Barkanmu da sake dawowa masu kallonmu. Sarki, in aka ce cikin yunkurinka akwai wani wasan da ake yi da ya samo asali sunan wani da ake ce ma Ashad. Wani irin yunkuri kai domin ka ga cewa ire-iren wannan wasa an yi an da shi a cikin zangon ko zangonninmu?
Eh, ka yi tambaya. Ba yau aka fara wasan nan ba, amma ya zo muna bako. Amma a lokacin da ya zo muna bako, aka zo aka gaya mini, ba ma mun je wajen hukuma ba ne mun biɗi izini ba. Sai na tara yara, na ce duk inda ake wannan wasan su je su fasa ganguna, a bar shi haka. Ko aka ci gaba da shi, sai aka bari. To amma daga baya an ce mini an tayar.
Ana yi.
Ana yi. To shi yasa haka ga na ce maka za mu ɗauki mataki a shi wannan ma wasan a cikin zango, za mu hana shi insha Allahu. Amma a cikin zango ba mu hana ka ka je ka haya hotel ka yi abin da ka ga dama, amma a cikin zango muna so mu mai da zango Maka.
Na gode, na gode, na gode. Sarki ya ce wai suna son su mai da zango Maka. Sarki, wani irin gargaɗi na ƙarshe da za ka yi da matasa da buduri game da neman ilimi? Don ko bai yaushe muna cewa yau ilimi shine shafin rayuwa, shine komi, Arabic ne ko English ne. Wani irin gargaɗi da kake da shi ƙarshe da za ka yi da al'umma zango?
Na biyu kenan zan gaya maka, ka taɓa min interview na gaya maka, na ce babu wani shafi sai ilimi.
Na gode, sarki.
In mutum na da ilimi ba zai zagi ɗan uwan shi ba.
Na gode.
Ba zai bugi ɗan uwan shi ba, ba za a ba shi kuɗi ya je ya yi ta'addanci ba in akwai ilimi. Rashin ilimi shi ke kawo haka. To mu duƙufa kan ba iyanmu ilimi, ba za su shiga su yi aikin banza ba.
Na gode. Sarki ya ce wai yaranmu in mun ba su ilimi ba za su shiga domin su yi aikin banza ba. Jama'a masu kallon mu, ku biyo mu mu gode da sarkinmu da irin lokaci da ya ba mu muka tattauna da shi. Sarkinmu ya nuna mana hanyoyi na al'ada na neman aure. Bayan haka kuma za mu koma domin mu ji wata uwanmu, ita kuma ta nuna mana izan bayan an yi aure daren farkon nan, wato burin iyaye, darajar iyaye, darajar ya duka a same ta ranar farkon nan ta zama ya mace. To za mu je wurin wata uwanmu domin mu zanta da ita, ta nuna mana wannan ranar nan, gargajiyan nan, idan an samu ya mace wani irin al'adu da gargajiya, wani irin farin ciki suke gudanarwa. Shi sa mun zo wurin uwanmu Hajiya Sa'adatu Inusa Bako, saboda ita kuma ta nuna mana Hausawa izan daren farko namiji ya yi sunna da matan shi, abu ya gudana, an samu 'yan ko an samu ita yariya mace cikakka inda ake so, wani irin ta'ada kuke?
Lalle dai kan in dai ta kawo budurci, ta kai ɗiya mace ta cika, ana kawo rago da kuɗi Wasu ma suna sa zinariya a je a kai gidan iyayen a ba amarya. In kuma bata kawo ba, wannan kuɗi bai zuwa a zamanin da kenan. Amma mu a lokacinmu malamai suka ce wannan kamar tonon asiri ne.
Wayyo.
Sai aka daina. In kin kawo da kyau, in baki kawo ba ma ba wanda ya sani, ba wani kwankwanto.
Na'am. To.
Da muke ciki har yanzu ma.
Na'am. Shi yasa in kika duba wannan wurin nan, inda kike magana, wayansu kabilu suna wani tsari kamar wai ana shimfida farin zani.
Eh, ana shimfiɗa farin zani.
Saboda ku ya kuke yi?
Eh, a zamanin da ana shimfiɗa wani farin kyalle kamar farin zani dai haka dai, kamar yadi guda. In kin kawo budurci, bisa kai za a ga jini.
Na'am.
Da a ɗauki a kai gidanku.
Na'am.
In baki kawo kuma budurci ba, ƙwarya ake hudawa a manna a jikin ƙofar gida.
Allahu akbar. Akwai wani kabila da muka yi fira da su, suka ce muna kamar wai akwai tsarin cikin sarautarsu. Daren farko ana boyewa ne, da an ji kara sai a fito a daga yarinyar, wato ta kawo budurci. Ku ya kuke yi?
Eh to, in ta kawo, ali wankanta ita za su zo da asuba ta gani. In ta gani, ita za ta ɗauka ta yi guda sau uku. Sannan mutane sai su tashi, yadda muka gani muna yarinta. Amma a lokacinmu dai wannan duka babu shi. In kin kawo budurci to da kyau, in baki kawo ba ma ba wani kwankwanto.
Hajiya, ba wani kwankwanto. Wannan zance batun gargajiya da al'ada.
Amma har yanzu ana samun waɗanda suke kawowa kuma ana musu alheri.
Hajiya, ana cewa wai cikin bakin tukunya ake cire farin tuwo.
Ba shakka.
Shi yasa bai da ban mamaki a zamanin da abin da aka samu, a yanzu ma za ya samu. Abin da yasa na faɗi haka shine, in kika duba rayuwar da muke yi yau da kullum, akwai iyaye da suke horon yaransu ta hanyar gargajiya da al'adu.
Akwai su, akwai su. Ba shakka.
Don yau in kika duba zamanin mun ga, horo ta ɓangaren al'adu da gargajiya yana bari kamar yara ana samun su hanyan da ake so. Amma yau za ka hori yaranka irin wani fina-finai da wasu abubuwan da ake duba zamanin ga, sai ga yaro kankani ya tashi bai daɗe ba, sai ga ya bi wannan hanya. A matsayinki na uwa, wani irin gargajiya da al'adu ake yi fannin mata da aka bari da yanzu ya kawo matsala?
Eh to, na da dai yana da kyau, amma faɗin malamai wai haramun ne, bai yiwuwa ka haifi ɗanka kana tona mai asiri, kamar tona asiri ne waje. Bata kawo ba, abokai da sun dinga magana, ana jefe-jefen magana da wani habaice-habaice. Amma a yanzu dai, a lokacin nan, a yanzu dai babu shi. Amma ana kawowa, akwai masu fitowa, kuma ana musu alheri, a kai kaji da komai ma a gida duka. Kuma muna
gani. Wato namijin shi wani irin abu yake ba matan
shi? Shi namijin akwai mai halin da ke ba da zinariya.
Na'am.
Akwai mai ba da kuɗi.
Na'am.
Ya gama da babban rago a yanka mata.
Na'am.
A mata miya mai yaji ta sha.
Hajiya, in aka zo tsarin sa lalle.
Kuma ana kiɗi, uwa barka, kaka barka. Ana munna, ana raye-raye. Dama da kin ji kiɗi ma kin san abin da ke tafiya a cikin gidan.
Hajiya, za mu zo ɓangaren cuɗa. Akwai wani abin da kuke ce mai wai cuɗa, in mace aka sa ta lalle, wato ana fitowa da ita a dibiya ta kan turmi, a ta wani waka ana shafa mata lalle. Kin iya ki gaya mini abin da ya sa ake wannan?
To mu ba zamanin mu ba ne, amma ni na tashi na ga kaɗan.
Na'am.
A fito da amarya a sa mata goro manya-manya, kuma zuwa ɗora ta bisa turmi da kayan lalle da angwanai da makaɗa, duk an kewaye turmi.
Na'am.
Ana waka, ana kiɗi, ana zuba mata ruwan lalle.
Na gode.
Yanda muka ji iyaye, mu ba mu gani ba, amma mun ji wani aka bismillah aka zuba mata ruwan nan a tsakar kai har ya biyo bisa kan hanci.
Wayyo.
Ta kai mace.
Allah.
Amma in aka zuba mata ruwan ya bi jikinta duka, ba budurwa ba ne.
Allah, wato ana waka ana bismillahi arrahmani, mu fara da sunan Allah, sunan Allah ba wasa ba, in sun ce abin wasa ne, mu ma mu ce ba. Mun tashi ma mun ga, amma Hajiya, in kika duba wanga abu duka ya bari zamanin ga she yara suka kawo muna wani abu wai shawa. Hajiya, Maganan ki na karshe, me kike da shi?
Allah ya shirya.
Ki duba kamara, ki gaya da yaran matan zango, yaran Hausawa, Game da aure a cikin gargajiya, game da aure, irin wasu abubuwan da ake yi, sarkinmu ya ce wai ana so a hana. Wani irin nasiha da kike da shi da za ki gaya
yara? To, nasihar da dan yi, Allah dai ya shirya ɗiyan kowa, da mazan da matan duka. Da zamanin da ya zo, wani abubuwa da ake ya kamata a kiyaye duka. Duk masu ɗiya ya kamata su kula da abin da ɗiyansu ke ciki, da fita dare da shigowansu duka. In dai ka kiyaye, ka sa yaro hanya mai kyau, da wani abin da yaro zai tsorata kaman gashi gashi wanga abin kika yi bai kawo alheri. Lalle in mai lura ne kuma mai fahimta, za su zo kan hanya daidai. Kuma Allah ya shirya mu haka.
Amin, amin. Ummanmu ta ce wai Allah shirya mu. Jama'a masu kallon mu, kun ji irin zancen da mu da Hajiya Sa'adatu Inusa muka yi a cikin fada mai martaba sarkinmu, Sarki Alhaji Yahaya Hamisu Bako. Ga mu tare da Hajiya Husaina Safiyanu Bawa, kasancewa ita ne matan sarki. Za mu tattauna da ita, kasancewa ta ga sakaran jiya, ta ga jiya, yau kuma tana tare da mu. Mun yi fira, Hajiya, game da batun cuɗa, game da ajiye mace a kan turmi. A zamaninku, me za ki iya gaya da jama'a game da wannan?
Salamu alaikum.
Alaikum salam.
Wato wankan turmi farko dai, in dai an zo an biɗi ɗiya aure, ba wai miji ke zuwa ya zo ya ce yana son mata ba, ko a ce ko ta gamu da shi haka yana son ta. A'a, uwaye ke zuwa gida, ke faɗi ma iyaye kamar ana son a ɗauki wance a ba wane. Su kuma uwayen nan she su yi shawara, abin da aka zo aka faɗin ga daidai ne ko kuma abin ya yi, a duba a tattauna, sai lalle a duba abin ya yi, sai lalle a zo a biɗi aure. Kai kila ma baka san me shi ba.
Wayyo.
Sai a biɗi, sai dai a zo a ce maka, to ke fa mun ɗauke ki mun ba wane ɗan uwanki, ko kuma a ce wani kaza haka.
Iko ake yi wannan zamani.
To sai a ɗauki a yi komi da komi. A zo, ba ma biɗa ake yi ba, da yake gida ne, abin da duk Allah ya sauke aka je da shi, shi kenan, sai a sa lokaci.
A zamna kuma aure ya yi albarka.
Eh, in an sa lokaci, lalle ne da a saka.
Na'am.
Saka lalle daga 7 she wani 7. In an sa lalle 7, in Alamis aka sa lalle, she wani Alamis a ɗaura aure. Haka aka yi muna. Ana nan cikin lalle ne, sai dai uwaye da dangin iyaye, maza da mata, sai a zo nan inda aka saka lallen nan, a zo a yi abinci, a cicci, a ɗiba, sai a kai ma angwanai.
Allahu Akbar.
Angwanai maza, sai a kai musu. To, in an kai ma angwanai dai, ina tsammanin in an fara kullum kamar dai yau gobe har bakwai guda.
Shi da Hajiya, sa lalle ana yin shi ne an sa, ana barin lalle ne ya ɗauki har 1 week, ko dai ana cirewa ne a koma a sa?
Wato lallen da ake sawa da rana ake zuwa a ƙunsa lalle. In an ƙunsa kafin azafar, sai a cire shi a ajiye. Wannan ma ɓanna ake. Sai kamar abin wasa da an ƙunsa no sai a cire. To in an cire, yara sai su ɗiba, kowanne ya ta ƙunƙunsawa. Gobe kuma a komo a jiƙa wani lallen, sai kuma a ƙunsa, sai kuma a cire. Ana nan haka nan har 1 week. In sauran kwana 3 a ɗaura aure, to shine cuɗa.
Allahu Akbar.
Cuɗan nan, uwaye kuma no da su kwaɓa lallen, su gyara, su daka kanumfari da tulare. Akwai tularen da ake sawa, ana saye shi Makola, sai a zuba cikin lallen. Shi da a ɗauka a gama da kanumfarin nan, a niƙa, a tankaɗe, a zuba ciki.
Allahu Akbar.
Shi a kwaɓa, shi a fara cuɗa. Abuyoyinka da kakanni su ke maka wannan aiki. 'Yan abuyoyinka.
Ana yi ana waƙa.
Eh, ƙwarai.
Hajiya, wani waƙa ake yi? Amma na yi waƙa.
Oh Allah, ni dai waƙa yanzu ni na mammance shi.
Hajiya, naku dai, naku ba na yanzu ba, na da.
Na da ai duk na manta.
To a dai tuna. Na'am, ana yi ana waƙa.
Kila dai a yi ta bismillahi arrahmani, mun fara da sunan Allah kurum, a yi ta yi kuma da wani kuma daban haka.
Na'am.
A yi cuɗan a ƙare yau, gobe kuma a komo, jibi kuma a komo, kwana dai 3 a yi cuɗa a ƙare tukuna a zo a ɗaura aure. Ran ɗauran auren nan da sassafe, Uwaye no kuma da su niƙa, da su kwaɓa lalle da tularen ga da kanunfarin ga a tace cikin guga a ajiye.
Allahu akbar.
Dama an ajiye, kai ya amarya kana ɗaki, an sa zani, an lulluɓe ka duka, ka lulluɓe, ba ma wani mai ganin idonka. Ka sa zani duka, ka rufe idonka. Shi a kamo hannunka, shi a shiga da kai inda da a yi wanka. In kusfa ne, in wani wuri daban ne aka samu, shi a shiga da kai. Ba wani mai shiga da aluwanka, shi abuyan amarya.
Na'am.
Ita ke ciki. Amma fa an ɗaura maka zani hannun. Shi a lallen nan da aka kwaɓa, a fara zuba maka tun daga kanka har ƙafafuwanka. Ruwan lallen nan, bayan an yi maka wankan tukuna, a ɗauko wannan ruwan lallen, shi a zuba maka duka, a sulɓule ka da shi sarai.
Allahu akbar.
In an ƙare, a sa akwai fafahuna na sha ɗan abin gashi jikinka kurum. A ɗaura maka zani, a kuma kawo zanin kuma a rufa ka, shi a kamo hannunka kuma shi a kai ka ɗaki. To dama an shiga da kai ɗakin ga, shikenan kana nan zaune ne ɗaki, ba ka fitowa, ba wani bari a je a yi wanka, a yi buki, ba wannan. Kana ɗaki ne zaune har daren ya yi. In dare ya yi, lokacin da za a kai ka, manya da su zo a ɗaura maka zanin no da aka ɗaura maka nan na wankan nan, shi no da a rufa a tai da kai gidan miji.
Allahu akbar.
Kana nan kuma har bakwai guda da a zo a yi buɗan kai.
Allahu akbar. Wato budan kan ne za a kai ka ɗakin mijinka.
Eh, buɗan kai da a kai ka ɗakin mijinka da a yi maka. Kana nan da aka kai kan nan, sai wani kuma bakwai tukun a zo a yi buɗan kai. Buɗan kan nan a zo da garan abinci da menene, komi dai a kawo na haɗin abinci duka, mai, menene, shinkafa, masara, galan galan, lokacin ba mu san ƙananan gaba, galan kerosene nan, babban nan.
Na'am.
To shi ake kawo mai ciki. Shi aka kawo muna. Ina nan kuma iyaye da dangin miji da dangin uwaye su da su ɗiɗɗibi abincin ga, shi a ɗiba, shi a kai ma dangin maza.
Allahu akbar.
Ga naku, ga naku, dangin maza kenan.
Allahu.
A ɗiɗɗiba abincin kenan o, a babba su su.
Abincin buɗe kai.
Eh, abincin buɗe kai.
Jama'a masu kallon mu, kun ji irin zancen da wato matan sarki ta gaya mana game da cuɗa. Bayan haka kuma ta mana fira game da wato buɗe kai da sauransu. Ana wani magana wai fas'alu ahla zikir in kuntum la ta'lamuna. Wai ku tambayi masana in ku ba ku sani ba. Jama'a masu kallon mu, kun ji irin zancen da uwanmu ga ta gaya mana game da cuɗa, game da buɗe kai. Yau kuka duba zamanin ga, jama'a masu kallon mu, dole zamanin da can iyaye amare su yi albarka. Dole iyayenmu da can, wato wai lallen ma da ake sawa, wai diyan shi kaga ana sawa don jikinta yi kamshi. Wai an kawo ta kaga wai don angon ya ji kamshin matan. Ba zamanin ga kaga wani wa India, design India. Zamanin ga matanmu, amarenmu an bar sa lalle. Jama'a masu kallon mu, mata amarenmu an bar sa lalle. She kaga kamar wani zane India, India, wani zane jikinsu, har wayansu ma lallen su tattoo suke yi. Allah gyara ma. Jama'a masu kallon mu.
Allah ya shirya.
Ga mu tare da Salisu Adamu Bako, limamin ciki a gidan sarki. Kasancewa ya zama shine liman da zai gaya da al'umma zancen aure.
To muna gode ma Allah Tabaraka wa Ta'ala. Za mu yi magana kaɗan game da batun aure, kuma an ce yadda yake a gargajiyance. Shi gargajiyan Bahaushe already yana kama da na Musulunci ne. Ko da Musulunci ya zo, gargajiyan Bahaushe bai cire abu da yawa ba, kaɗan ne ya cire. Ya bar da yawa kuma. Wayanda ya barin nan su muke son a komo kan shi domin shi ne gargajiya. A rabu da wannan ƙyale-ƙyalen nan na Turawa da suka shigo mana da shi, akwai rashin kunya. Shi kuwa Musulunci ya gaji kunya, Bahaushe kuma ya fi kowa sanin kunya. Shi Malam Bahaushe shi dama mai kunya ne. To saboda shi in ka duba gargajiya ka auna da na Musulunci, sai ka kusan yana tafiya ɗaya saboda akwai kunya ciki. Za a yi aure, a yi mata shiga wanda yake in ta je gida ba ta iya yin wannan shigan, kuma shine a yi shiganta na Turawa, ta fito cikin wani tsari wanda bai dace ba, Ta zo ta yi rawa bainan jama'a ta koma. Wannan kayan nan ka lura in ta koma gida ta ƙarasa shi.
Gaskiya.
Saboda ita da kanta ga kaman ba shiga ne mai kyau ba. Amma su na gargajiya na da da ake yi, shigan da aka yi matan nan gashi nan dai an yi muku bayani. Wannan shigan nan gobe ma in ta yi kwalliya shi za ta yi kuma ka ga sha'awanta.
Allahu akbar.
Sannan shiga na gargajiya a wurin aure, ya yi umarni cewa in za a yi aure mu sanya auratayyanmu a masallaci saboda malamai sun shigo su yi addu'a. Ɗaya kenan. Sannan ya ce a buga kalangun nan da kaga ana, wai a sanar da jama'a da kun ji motsin kiɗi, a'a wacce da wane ake ma aure, don gobe in ka gansu kaka tuhumce su da wani abu.
Kaka shakku.
Kaka yi wani shakkan wani abu. Wacce yau ta zama matan wane. Na haka in ka gansu kai ma ka sanarwa ne. She mutanen gari duka su zamo su ma shaidu ne a cikin haɗuwan. Ina ganin, ina fata to wannan kuma a al'adanmu shi yasa ka ji iyayen nan sun ce ana yin sati ɗaya, sati ɗayan nan duka ana yi ana wasa. Wasan nan da suke yi suna cewa suna yin rawan ɗauka. Ɗaukan nan da ake ana sanarwa ne za mu wurin rawan ɗaukan auren wacce. Sati ɗaya ana sanar da jama'a. Duka shari'a ta yarda da wannan, kuma al'ada ne na Malam Bahaushe. Ka fahimta ko? Don haka inda za a koma wannan ya fi kaɗe-kaɗen kwaranniyan nan. Kuma kaɗe-kaɗen kwaranniyan nan da ake yi, wa'yansu maganganun banza ake yi, wa'yansu maganganu ne na batsa, sannan kiɗin bai dace da ku ba. Gargajiyan waɗansu ne, su ma ba su ɗauke shi gargajiya ba domin suna sakewa. To don haka muna kira ga 'yan uwa duka a komo a rinka kamanta gargajiya. Muna roƙo sarkinmu abin da ya yi niyya Allah ba shi iko. Wannan wasan banza a sha da shawa da aka ce ana yi, Allah ya taimake shi a kawar da wannan. Da komai zai ma mutane sauƙi tun daga kan neman aure har zuwa yin auren har zuwa a komo ma gargajiyan nan. In Allah ya yarda abin da musulunci ya kyamata shi kawai za a cire ciki. Na fatan an yi haka yana da kyau. Sannan an ce yana zamowa tonon asiri amma kuma yana gargaɗarwa. Misali in yanzu aka ce wacce ta cika, ina fata an gane, ta cika ta zama budurwa. To ai 'yan uwa an kalubalance su kenan.
Suna yan can kuma
suna kwaɗayin su ma su samu haka. Don haka ni ma bari in samu irin na wacce. Wadda kuma bata yi ba ta ji baƙin ciki, ta damu. Saboda shi wani wuri tonon asiri ne amma kuma yana da amfani. Kamar a ce malami ne ya zo bainan jama'a yana wa'azi, shi dace abin da zai faɗin nan akwai batsa ciki. Dan akwai batsa shi yasa ba zai yi wa'azin ba.
Wato malam, nan kana nuna cewa wato wai gani da wani ya ishi wani wa'azi. Jama'a masu kallon mu, dangane da lokacin mu, a madadin kowa da kowa a cikin fadan ga, a nan za mu kawo ƙarshen wannan shirinmu. Sai dai jama'a, abin da muke so mu gaya da jama'a shine Gaskiya TV muna da wani abin da ake ce ma manhaja. Manhaja shine in ka je Play Store ka zana Gaskiya TV, za ka samu manhajanmu a kai. In ka install manhajan nan, za ka samu talabishinmu da kanshi, kana kallo kai tsaye shirin da ake yi a kan talabishin. Abin da ke kan talabishinka za ka iya ka mai da foninka talabishinka. Bayan haka kuma za ku bibiye mu kan sauran shafuffukanmu kamar Instagram da YouTube, sa'an nan da Facebook. Ku ringa liking shirinmu saboda mun ringa kawo muku shirye-shirye na gargajiya da al'adunmu. A madadin kowa da kowa da sarkinmu, Sarki Alhaji Hamisu Bako, sarkin zangon Greater Accra, da limamin ciki, da ajiya, da producer na Malam Isa Mai Rago, da kuma Ridwan cameraman na. Ni ne naku Muhammad Kamaluddin Yusha, wanda ke gabatar muku da wannan shiri. Sai mu ce muku wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.